Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na 13. Abu kamar wasa, biki na ta matsowa, shirye-shirye na ƙara gaba. Sai dai har yau ban sa ko abu ɗaya na cikin lefe na a idona ba. Ban san wani kala ba, wani kalan abubuwa ne a ciki. Haka kuma Umma na bata takura min sai na gani ba. Yau Laraba, yau ne za a gabatar da cocktail ɗin nan da suka shirya. Ni dai ina zaune ɗakin mu ko lalle ban yi ba. Babban daɗin da na ji, Umma na da ta tarkata ni ta watsar. Ko uffam ba ta ce mun akan lamarin bikin nan. Ina zaune ɗaki bayan na gama cin uban kuka na, tunawar da na yi duk masifa. Duk masifa nan da kwana 3 an ɗauke ni an kai ni gidan Mus'ab. Na kwana a gidansa, na ci albarkacin sa. Sallama aka yi, yayan Abuja ce da su Yaya Aisha, haɗi da giras na haɗe girar sama da ta ƙasa na yi. Ba na ma son wani cikinsu ya yi min magana akan wancan shirmen. Salma, wajenki muka zo. Ɗagawa na yi na kalle su sannan na ce, ina jin ku. Salma, mun zo ne mu faɗa miki gaskiyar da kowa ya kasa faɗa miki a matsayin ku na wa. Sororo suka tsaya suna kallo na. Ni kam ko a jikina, in dai iskanci ne ai gidansu ka tarar. Salma, yanzu abin da kike yi kina tunanin ya dace? Yayar Abuja ta faɗa, wanda ita sai yanzu ma ta yi magana tunda suka shigo. Wai ni me na yi ne yanzu? Kuka kuka ga ina yi ko ihu nake yi ina cewa bana son auren? Ba mu ga kina haka ba, amma Salma kina nuna wa kowa ba kya son auren nan. To ya zan yi, ƙarya ne? Bana so. Ni fa gani nake magana da mara kunyar yarinyar nan bashi da wani amfani. Mu tashi mu samu uwarta mu gaya mata. Yaya Aisha ta faɗa. Na ɗago na watsa mata uwar harara. Daman su yayan mama kwata-kwata ba su da kunya, sai raina 'yan gidan Galadima. Ko da muna dangin ubansu ne oho. Duk wannan bai taso ba. Salma, za a zo a yi miki lalle ja da baƙi sannan za ki je cocktail ɗin nan anjima. Yaya, don Allah a bar zancen fatin nan. Bana son wallahi. Su yi abinsu kawai. Shikenan, bari a turo mai lallen. Shiru nai ban ce komai ba, hakan ya nuna kenan a turo. Tashi suka yi suka fice, ni kuma na kwanta. 'Yan mintuna kaɗan mai lallen ta shigo, ban nuna wani ɓacin rai ba, na miƙa mata hannuna ta fara zana mun ja da baƙi. Cikin 'yan awanni ta gama zana mun ta fice. Su yayan Abuja kuwa suna fita Mus'ab ya tare su, daman shi ne ya turo su. Ya kuka yi da ita? Ta ce ba za ta je event ɗin nan ko ɗaya ba, amma yanzu ta yarda za a yi mata lallen. Bai ji daɗin haka ba kwata-kwata, duba da yadda abokansu da yawa za su zo. Haka za su ga Abdul da amaryar shi, shi kuma ko oho. Ka ƙyale ta, tunda aka samu nasara za ta yi lalle to ai sauran ma za ta yi. Bari na je kawai. Daga haka ya fice. Ita kanta ta yi mamakin yadda Mus'ab ya rikiɗe ya koma masoyi ga Salma, bayan kowa ya san ba sa ga maciji. Allah kenan, ta haɗa tare da gucewa. Wajen ƙarfe 4 na cire lallen nawa. Ban ko tsaya na kalle shi sosai ba saboda kar ma na ga yayi kyau na ji daɗi. Gado na ƙara komawa na kwanta. Amare kam sun tafi make up. Umma na ce ta shigo ɗakin, da sauri na tashi daga kwanciyar da nake yi. Rabon da ta shigo ɗaki na ai kwana 2, sai dai kawai ta kira ni ta bani magani na sha. Ta san idan wani ne ya kawo ba sha zan yi ba. Zama ta yi kan gadon sannan ta kira sunana, Salma. Ɗagowa na yi na kalle ta sannan na ce, na'am. Salma, kina son kullum ki dinga baƙanta min? Kina son na zauna da baƙin cikin ranki? Da sauri na girgiza kai. Ina zubar da hawaye. A Umma. Salma, a yanzu zamana da ke ya zo ƙarshe. Za ki zo ki tafi gidan mijinki. Amma kina so ki tafi ki bar ni da ɓacin ranki ko? A'a Umma. Na miki shiru ko za ki yi hankali. Amma Salma kin ƙi ko? Kowa sai ya yi magana akan kin ƙi jin, akan baki jin daɗi ko?
A'a Umma. Salma, a yanzu ni kaɗai na san yadda nake ji a jikina, kuma na tabbatar miki idan na je asibiti cewa za a yi jini na ne ya hau. Salma, kin san ɓacin ranki ne ya haifar mun ko? Salma, ko mutuwa na yi a yanzu wallahi ke ce. Da sauri na ɗago idona na masu cike da hawaye na ce, a'a Umma, don Allah ki yi haƙuri. Wa alaikum. Salma, kin fi son duk lokacin da zan tuna ki, maimakon na ji sanyi a raina sai na ji akasin haka. Salma, kin fi son duk inda za a yi maganar ki a aibata ki. A'a Umma, ki yi haƙuri, kin san ai abin da ya kamata. Ki tashi ki halarci abubuwan biki. To Umma, wallahi za ni komai, ki yi haƙuri, amma ban da na yau. Wallahi da na miƙe jiri yake ɗiba na. Salma, ke kika jawo kanki komai, bari na kira likita ya duba ki. Salma, me kike so ki zama ne? Salma, ke kika jawo kanki komai, bari na kira likita ya duba ki. To kawai na ce mata, na kwanta tare da rufe idona. Ita kuma ta tashi ta fice. Na ƙudura a raina tabbas zan halarci komai na bikin ko don na cika umarnin mahaifiyata ta yi farin ciki da ni. Amma wallahi babu murmushi ko fara'a a fuskata. Mintuna kaɗan likita ya zo, duba ni ya yi, ya bani magunguna har da ya mun allurar bacci saboda kwata-kwata bana iya bacci. Mintuna kaɗan kuwa barci ya ɗauke ni. Sai wajen ƙarfe 12 na dare na farka, miƙewa na yi na shiga toilet na ɗaura alwala. Na biya sallolina guda uku da suke kaina. Ban nemi abinci ba, na sake kwantawa. Washe gari wasai na tashi babu inda ke min ciwo. Dama na ɗauki aniyar gyara, zan halarci komai na bikin da suka tsara. Ai halartar ba shi ke nuna cewa ina son Mus'ab ba. Ina cikin gyaran gado na ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Ban amsa masa ba, na ci gaba da abin da nake yi.
Da sallama ya shigo ɗauke a bakin shi. Na ci gaba da abin da nake yi. Ya jikin naki? Kallon shi na yi kamar ya san tambayar shi nake son yi, a ina ya san ban da lafiya. Jiya Umma ta sa ni na kira likita, bayan ya fito ne yake ce min rashin ƙwarin jiki ne da kuma rashin barci suka haifar miki da ciwon kai. Ci gaba na da aiki na, ban ce masa komai ba. Jiya an yi event, kin san wacce ta zauna a madadinki? Ji na yi raina na neman ɓaci, ina ruwana da wacce ta zauna a madadina? Ƙawarki ce. A fusace na ce, to ina ruwana da wacce ta zauna a madadina, menene ya dame ni? Da ma aurenta ka yi da zai fi ma. Dariya ya yi sannan ya ce, Salama, ashe ana kishi. Wani abu na ji ya maƙale min a maƙoshina, ni Salma na gamu da alheri. Mus'ab dole sai ya sa ni magana. Dan Allah Mus'ab, ka fita sabgata, ka fita a harkata don Allah. Tashi yayi ya fice, na ci gaba da abin da nake yi. ‘Yan mintuna kaɗan sai gashi ya shigo da abin breakfast. Yau tare da matata za mu yi karin kumallo. Dole sai ya sa na zage shi zai ji daɗi. Amma Umma ta mun Allah ya isa. Duk ranar da na ƙara zagin Mus'ab ko na yi masa Allah ya isa. Habibti, ki zo mu yi breakfast. Ficewa na yi daga ɗakin na fito falo. Mutane ne a falon, ta cikinsu na ratsa na kicin. Umma, ina breakfast ɗina wanda Mus'ab ya shiga da shi ciki na uban waye? Shiru na yi kawai na kama hanya na fice. Ko ina na gidan a cike yake da mutane. Ɓangaren maman ciki na shiga, shi ma cike yake da mutane har ya so ya fi namu cika. Da ƙyar na kutsa inda take na ce, amma a bani abincin karyawa. Yanzu fa Mus'ab ya fita da abinci ya ce ke zai kaiwa. Shiru na yi a raina ina cewa shi dai wannan ina ga ko ina ya bi sai ya ce zai karɓar mun abinci. Ficewa na yi na nufi ɓangaren Hajja, ina nan ma maƙil na faɗa a raina ganin inda ya cika ya cike da mutane. Ta dole na koma ɓangaren mu, yana cikin ɗakin inda na bar shi zaune. Zama na yi daga gefe na fara cin ƙosan da ke cikin plate ɗin. Fuska ta ɗaure kamar zan kai masa duka. Haka na ci na sha tea ɗin da magani na kwanta. Sai wajen ƙarfe 4 na shiga wanka, mai kawai na shafa sai hoda ita ma sama-sama. Kayan da zan sa ma kawo mun akai. Na ɗauka na saka ko abun nan ɗin bai min ba. Sannan normal na ɗan yi kalar amare ba laifi. Da kanshi ya zo ya fita da ni, yau ko ina sai yabona ake dai na haɗa rai kamar wacce aka yi wa mutuwa.
Haka muka je wajen event ɗin. Bayan ban yi murmushi ko na saƙon ɗaya ba har aka tashi. Washe gari kuma aka yi ɗaurin auren su Walida da Abdul da Sa'adiya da Umar. Da yamma kuma aka yi kamu wanda iyayenmu suka shirya. Harabar gidanmu aka yi uban decoration. Yau dole sai da aka yi mun make up saboda an fi ƙarfina, amma gaba ɗaya kamar koyaushe ban yi wata dariya ko murmushi ba. Haka aka gama event ɗin wajen ƙarfe 7:30 aka watse. Amare suka shirya kowacce za a wuce da ita gidan mijinta. Zo ka ga kuka wajen Salma Galadima. Ihu nake, kuka nake kamar wacce ta rasa iyayenta duka biyu. Duk kukan nawa haka aka fice da ni daga gidan Galadima muka nufi Mali GRA. Kuka nake kuma duk 'yan cikin motar sun yi min banza. Babu mai ce min ci kanki. A haka muka shiga makeken gidan Malu, kowa sai yabon santin gidan yake, amma ni ban ko kalli waje ɗaya cikin gidan ba. Haka suka gama abin su suka bar ni ni kaɗai. Kuka nake yi so a hankali na kwance. Hankali na ya koma yadda za a yi Mus'ab ya sake ni. Na san babu wani abun da zai sa Mus'ab ya sake ni sai dai idan na takura sa. Amma idan ya sake ni ina zan je? Na san Abba na ba zai karɓe ni ba, amma dai dole ya sake ni. Ina wannan tunanin na ji alamun shigowarsa. Da alamu shi kaɗai ne tunda babu hayaniyar abokai, tun ɗazu nake sama sama. Amma na ji sa ya zo mun yi magana. Don wallahi ba zan kwana da aurensa ba. Ina zaune ya shigo, bai ƙarasa zama ba. Na yaye mayafina na ɗago na kalle shi. Mus'ab, ka cika ni. Na rasa aka nasara an kawo ka ci nasara an kawo ni gidanka. Babu abin da ya yi saura. Don haka ka taimake ni ka sake ni. Kallo na yake sosai, bai taɓa tunanin zan kawo maganar saki a duk tashin hankalin da za mu yi ba. Ya zama dole ya ja mun kunne akan maganar sakin nan. Salma, saki kike magana? To ki cire wannan a ranki domin aurenmu aure ne na har abada, babu abin da zai raba mu. Washe gari buɗe ido na ƙarewa ɗakin kallo. Yau dai na kwana a gidan Mus'ab matsayin matarsa. Kuka na fara yi ina kwance sai da na ɗauki kusan minti 40 ina kwance ina hawaye sannan na tashi. Kallon ƙofar ɗakin na yi na tuna kulle ƙofar da na yi bayan ya tashi zuwa waje. Toilet na shiga na watsa ruwa sannan na ɗora alwala na fito na tada sallah. Zama na yi gefen gado ina kallon ɗakin. Yanda yake da girma kuma ya tsaru, an kashe zallar dukiya a ɗakin. Salma, menene mafita? Na yi wa kaina wannan tambayar. Shiru na yi ina son na sami mafita. Na san dai wannan ƙaddarar auren yanzu aka fara shi. Duk da cewar idan na tada hargitsi zai mutu, to me zai hana na tada hargitsin? Ko zan sa'a auren ya mutu. Tashi na yi na buɗe ƙofar ɗakin na fito falo. Falon kam ya tsaru shi ma ya sha ado sosai da sosai. Ga wasu hotuna nan da shi aka yi musu frame, ni da shi aka yi musu frame na gaske. Mai kyau da ɗaukan ido, duk da dai ni bai mun wani kyau ba. Zama na yi kan kujerar ɗakin na ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ina jiran ya fito mu kwashe uwar sabada. Ko Allah zai sa na dace. Ina kwana Salami? Miƙewa na yi tsaye tare da juyawa na kalle shi. Mus'ab, kar ka ƙaraso inda nake. Tsayawa yana kallo na sosai cike da mamaki, da ƙyar ya iya tambaya ta me yasa. Mus'ab, kar ka zo kusa da ni. Na tsane ka. Murmushi yayi sannan ya ce ki yi haƙuri Salma, ba ni na jarabci kaina da son ki ba. Allah ne ya jarabce ni kuma baki isa ki canza nufin Ubangiji ba. Ni ma kuma shi ya jarabce ni da ƙinka da tsanarka. Mus'ab, ka sake ni, ka sake ni na tafi gidanmu ko da iyayena za su kashe ni, sai dai su kashe ni amma ba zan zauna a matsayin matarka ba. Matsawa inda nake yayi tare da kama hannuna. Da sauri na fisge hannuna tare da faɗin kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni Mus'ab, idan ba haka ba wallahi sai zan yi maka abin da baka yi tunani ba. Dariya yayi sannan ya ce me zaki iya yi min Salma? Tsaki na ja sannan na ce na tsane ka Mus'ab kuma wallahi sai ka sake ni. Salma, ki daina yawan rantsuwan nan kuma kalmar tsana da na ce tana min zafi, ki daina faɗa don Allah kar ki daina faɗa.
Ki mayar da ita lazimi. Wani malolon abu ne ya sako mun zuwa maƙoshina. Na kai hannu na jawo da ƙarfi tare da faɗin, "Wallahi babu inda za ka sai ka sake ni." "Wallahi Salma, ban ga wani abu da zai sa na sake ki ba. Ko da ba na son ki, zan yi biyayya ga iyayena tunda sun bani ki, bare kuma ina son ki." Hannu na kai na ƙara jawo shi baya tare da faɗin, "Ka sake ni." Shi ma hannun ya sa ya fincike ni a jikin shi. Kawai na kai hannu na shaƙe shi. "Wai Salma, baki da hankali har haka?" Bani da shi Musab, kuma hankalina da rashin sa ba zai dame ka ba. Kawai ka bani takardata. "Salma, na ce miki fa ba zan sake ki ba. Ban san dai me ya shiga kanki ba har kika daina haddace maganganuna. Wallahi wallahi ko ta ƙarfi ne sai na ƙwace takardata, ko da ta faɗa ne." Dariya yayi mai sauti sannan ya ce, "Yanzu Salma, kina da ƙarfin da zaki ƙwaci abu a hannuna, abu ma kamar saki?" Shiru na yi ina tunani, shi fa saki abu ne da ake yin shi da baki, ban isa na ƙwata ba. Amma idan na yi masa rashin arziki ai zai fusata ya sake ni. Na san shi da zafin zuciya.